Ke kuma ungo, ki je ki shirya sosai. Ki sai duk abin da kike buƙata.
Na gode, madam.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Wannan ka kai manjo.
Ko me kake ƙoƙarin kawai yake baka wannan kuɗi?
Aike na ake yi kawai nake kai wa wasu kaya, da na gama kawai sai dai ya sallame ni.
Hey, kyauta, ina cikin trouble.
Wani irin trouble kuma kike ciki?
Ba wannan tambaye ki ba. Ina kika samu kuɗi, Sa'adatu? Anti Kyauta ce ta kai ni gidan matar da ta ce za ta sama min aiki. Shine ta bani kuɗi in zo in yi shirye-shirye. Kina da hankali kuwa, Sa'adatu? Ki dawo cikin hankalinki, Sa'adatu. Wannan abun ba abin da zai yiwu ba ne.
Gimbiya.
Ya isa haka, dan Allah ka ceci rayuwata. Ka ƙyale ni ka bi maganan iyayenka Ibrahim, ka auri Bintu.
Gimbiya.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Wai tarin ne har yanzu, Gimbiya? Baki da lafiya fa, Gimbiya. Ina kuma zaki? Zan tafi gurin aiki ne. Amma jikinki fa babu ƙwari. Ko za ki bari in tafi a madadinki? Gashi ko karya biki ba. Kar ki damu, zan iya zuwa. Ina je can ba zan rasa abin da zan ci ba.
Husna, ki sauri ki kammala shan shayin nan ki tafi makarantar Islamiyya mana. Kin ga yayan ki tun ɗazu ya tafi fa. Kin ji ko? Yau maza i sauri.
A'a, Husna, ba ya gama shan shayin ba? To ai sauri.
Ai ka santa da janjani, ba ta so ta ci abinci akan lokaci.
Sannu uwa biyu.
Ina kwana?
Lafiya lau. Yaya na ga jikin naki da sanyi haka?
Ba na jin daɗin jikin nawa ne. Abincin da aka bani jiya ma ban ci ba, saboda baki na ba daɗi, ɗaci. Ciki na kuma sai daga jiya yana yamutsawa kamar zai faɗo ƙasa.
Subhanallahi. Me yasa baki sanar da ni tun jiyan ba?
Ba komai.
Ɗauko gyalen ki mu tafi asibiti.
A ba sai mun je asibiti ba. Idan na samu abinci mai ɗan ruwa ruwa ma na ci zan warware, na sha zan warware wallahi.
To ba damuwa, ba matsala.
Baraka, ni zan fita sai na dawo.
Na'am. Allah ya kiyaye, a dawo lafiya.
Amin. Hansatu.
Ban gane ba. A gidan nawa?
Yawwa. Kin gane ko?
Wallahi ba za ta sabu ba. Sai na je na ji.
Ki daina min irin wannan maganganun a gaban Baraka. Kin san ita mace ce mai shagen kishi. Ta kasa gane cewa ke kina da larura ta ciki.
Amma dai ina da hakki ko tunda ba dole aka ma ba.
Na sani, na sani, yanzu a bar wannan maganar, yanzu me kike so a so miki?
Ina so a so min cinyar sa idan da hali, ko kayan ciki, ko tozon saniya, ko daɓurin ɗan dalo, ko a so min kaji da cefanen kayan miya. Idan na farfesu na sha zan samu sauƙi, zan warware.
A dai so miki kayan cikin. Idan an jima zan biya wajen Nalami mai nama sai a siyo miki. Amma dan Allah kar ki bari Baraka ta ji cewa ni ne na siya miki.
Kar ka ji komai, ba za ta ji ba.
Kin san ba kuɗin kirki ne da ni ba. Wannan ma ragowar ɗan wanda Sadi Asiya ne ya bani.
Na ce ma kar ka ji komai, insha Allahu ba za ta ji ba. A dawo lafiya.
Allah ya sa. Sai na dawo.
Dawo lafiya. A dawo lafiya.
Yawwa.
Sai na ƙaran ma da ruwan kanka, ta ni kake yi Malam Musa.
Salamu alaikum.
Wallahi momi, aikin ku yana da matuƙar daɗi. Motsi kaɗan sai ki ce kina off.
Ki ji man yarinya. Kin san irin wahalar da muke sha a asibiti? Duk night duty, night duty nan da nake ta yi? Kin san irin wahalar da muke sha? Sannan ki ce wai akwai daɗi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ina kwana?
Kin ga, ki tashi je ki gama aikin gidan nan saboda akwai wanki da guga. Kuma suna da yawa, saboda ki tashi je ki gama shi kawai.
To anti.
Ni kuma ki ɗora min ruwan wanka. Idan ya dahu sai ki sarka ki kai min banɗaki. Sai ki sanar da ni ko? Ko biki ji abin da na ce miki ba?
Naji.
Wallahi momi, yarinyar nan tana bala'in ji da kanta. Idan fa ne mata magana ta da ƙyar take amsa min.
Bintu, ya kamata ki rage faɗan nan da masifan da kike mata. Babu daɗi fa irin wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baraka, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Wa nake ji ne kamar ƙawata? A'a, shiri nake ko yanzu zani gidanki sai ga ki yar halak. Mu shiga daga ciki.
Wallahi sauri nake. Kin san ni kullum a tafi nake a hanya. Da ban zuwa nai kira ka ni unguwa.
A tun daga mayafi na a jiki na wure shi na yafa mu tafi, dama ina da labari na gunza kuma zan fesa miki.
Sai mu je mu sha. Maman yan biyu. Abin naki fa kullum fa sai ƙara turowa fa yake.
Yana tsola idan munafukai, yan bakin ciki mahassada ba. Nan gani nan bari farar tumfafiya. Mu je kin ji?
Yauwa. Kaga ko Allah ya taimake ni. Tunda baka fita ba ka sai ka kai ni sukul ko?
Allah ƴar ƙanwata. Gaskiya irin wannan wanka haka? Gaskiya kin yi kyau.
Da gaskiya Ibrahim?
Da gaskiya mana. Kin ganki da kika yi kyau kamar wata zaki je gasar sarauniya kyau ta daɗin kowa. Amma kin san me?
Ba dai sa zaka bi za ka yi ba.
A zan ce wannan kake school ba ƴar ƙanwata. Kawai dai mashin ɗin ne ɗan babu matsala, kin ga tun ɗazu nake ta ƙoƙarin na ga na tashe shi a ki tashi, ban kuma san me yake damunsa ba.
Kai, amma gaskiya mashin ɗin nan ya kwafsa mana.
Wallahi.
Amma ka san me?
A sai kin faɗa.
Ka san daɗi baya gari. Kuma na ga ya bar motar shi a gida. Yanzu abin da za a yi, ka je gurin momi ka je ka amso mana ki ɗin mota, kaga kawai sai mu tafi.
Kuma fa haka ne ƴar ƙanwata. Kin yi tunani. Shikenan, bari in je in gwada.
To shikenan. Allah dai tunda Allah ya taimake ni, asirin da aka yi wa ɗan uwana ya kare, yanzu kuma ai sai abu wani sarkin ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ibrahim.
Anti, san da wuta.
Sannu Ibrahim, wai baka fita ba har yanzu?
Eh wallahi anti. Wallahi mashin ɗin nawa ne ya ɗan samu matsala, kuma na tashi shi ma ya ƙi tashi. Gashi kuma zan kai Bintu school. Shi ne nace wai ko Allah zai saki ɗan ba mu aron makullin motar kawo sai na kai ta da shi.
To bari in baku. Gashi.
To anti.
Idan ka kai ta, sai ka bar motar a hannunka har a tashi, sai ka je ka ɗauko ta.
To shikenan. Sai mun dawo.
Na ji daɗi.
Ƴar ƙanwata.
Na'am ya Ibrahim.
Kamar kulli ya samu. Sai tafiya kenan ko? To ka je kan riƙe miki ba.
To gashi.
Yawwa.
Ya allazi wahidi wahidin sadaka.
A Garbati.
Na?
Yi haƙuri kaji?
Iya, na zo na ringa muku aike.
A'a Garbati, mun gode.
Iya, to dan Allah in zo in kankari kanzo.
Garbati, mu ma ba mu da ƙanzo, kai haƙuri kaji? Allah ya ba da sa'a.
A'a, ba wani abu. Kin ga Stephanie, ki bi komai a sannu fa. A'a. Babu wani magana fushi da ke kawai. Eh mana. Tsaya tsaya, to kina ji yanzu kin san me zai faru? Mu haɗu a studio ɗin IB abokin nan nawa? Yawwa, eh, nan da kamar 3 hours. Saboda zan je wata unguwa ne yanzu. Eh. Tsaya, yawwa, to kin san bakin kasuwa? Yawwa. Ina shagon da ake sayar da wayoyin nan? Eh, shi jikin shagon za ki ga wani sabon studio da aka buɗe. Yawwa, eh, nan wurin ne. Yes. Me kika ce? Hello? A'a, tsaya. Kin ga kuma dai menene, kawai ki bari in mun haɗu kawai za mu yi magana. Okay, to sai mun haɗu.
Nasiru. Daga ina kake da sanyin safiya haka?
Wallahi baba, Antil baba ce ta ce in je. Sannan kuma daga nan zan biya studio ɗin Ibrahim abokina, za mu gaisa da shi.
Haba Nasiru, kai baka da aikin yi sai zuwa wajen mutane? Ka dubi abokanka Naziru da Ibrahim, ba sa burge ka? Suna da sana'a yi, amma kai sai fama kake.
Baba, ai su ma kaga da makarantarsu a cikin garin nan take, shi yasa suke haɗa sana'a biyu, a suka samu damar yin sana'a. Sannan kuma kaga a off campus suke, wato makarantar irin jeka ka dawo nan. Kaga in sun dawo za su iya zuwa sana'a su, shi yasa. Amma ni ma baba ai na kusa gama in samu damar yin tawa sana'ar.
Allah nuna mana lokacin.
Amin, amin.
Allah nuna mana lokacin.
Amin. To bari in je baba.
In ka je ka gaishe ta, ka ce ina gaishe.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anti Kyauta.
Na'am.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Bari sa muku tabarma.
Ah, sauri ma muke yi. Na ji ki shiru ne tun lokacin da muka rabu da ke daga gidan Madam Gloria. Shi yasa na ce bari in biyo. Na ji ko lafiya. Ko kuma har yanzu bai gama shirin ba ne?
Wallahi anti Kyauta, mun yi magana da 'yar uwata bata amince ba ne.
Haba Sa'adatu. Haba Sa'adatu, kake ban kunya mana. Ga ki kamar wayayya, amma kuma ki tsaya har sai wata ta baki shawarar yanda zaki? Ki fatina, wannan fa abin rayuwarki ce. Kuma idan biki manta ba, na gaya miki irin alherin da zaki samu. Ke ma taƙaice miki, in kika dawo garin nan sai an yi da gaske za a gane ki. Yar uwar taki ma da kuke kama, wallahi sai ta da gaske ta gane ki. Ko ba ka ba, ƙawata?
Kware da gaske yarinya, ki ba da haɗin kai ki shigo gari kawai.
To shikenan anti Kyauta. Tunda kin mun kwatancen gidan zan zo ne. In Allah ya yarda.
Ai ƙoƙari zaki ki ba da himma, ba a zama haka, ai ba a zama. To ga wannan. Kya siya wa yaro. Mun mai ba mu siyo mai kayan tsaraba ba, kya siya masa ko?
Mun gode.
To shi kenan.
A gaida yaron ko sai an jima.
Allah saka da alkhairi. Mun gode.
Yawwa.
Allah saka da alkhairi. Madu! Madu! Zo mu je shago. Kana ina? Zo in goye ka. Yawwa Madu, bari in ɗauko zanin goyon a ɗaki.
Wallahi haka sabgan nan take, aka buga aka buga aka buga ba labari. Ka duba garin ma, duk majalisar ma sai a hankali.
Gumba?
To ya za a yi?
Ina wuni baba?
Kai, waye baban naka?
Da Allah annabi sadaka ku taimaka min da shi, yunwa nake ji.
Allah sarki dan mala, ani ma da ganin nan mugun yunwa nake ji wallahi, amma idan za ka karɓi bambo kala kaɗan yi zazu, za ka daina jin yunwa, kawai an sa.
Ka duba yaran nan, yunwa ce kawai take cin sa dan Allah da Annabi.
Wallahi.
Iyayensa kawai sun turo shi sun bar shi cikin wahala, ba san abin da yake ciki ba.
Gaskiya ina mamakin wasu iyayen wallahi, gaba ɗaya ban san darajar yara ba. Yanzu ka duba wannan yaron, ƙaramin yaro da shi wai bara neman abinci yake kuma wai yana da iyaye.
Kai. Ni can ta matsayi iyayen nasa ai, ba su suka turo shi ba.
Gaskiya can ta matse musu wallahi.
Wallahi dakta, kamar kin san kina raina. Kin san kwana biyu mu haɗu ina ta fama da night duty.
Ina ranki da ina ranki ba gawa ba, dan me ba za ki ɗauka waya ki kira ni ba? Bayan ci ma ina ta miki WhatsApp ba respond.
Wallahi wayata na manta tana cikin ɗaki na jona ta. Tana caji. Amma lafiya na ga kin tashi war haka, gashi ko tu bata yi ba?
Wallahi yau ban da patient da yawa ne, kuma na san ke ma kina off. So shi yasa na biyo ta gidanki akan maganan yar wajena Fa'iza da ita da Mustapha. To inda baki da abin yi muhimmi so nake dan Allah ki raka ni. Mu je mu bincike akan iyayensa.
Ok, to ba matsala, ba abin da nake yi.
Yawwa ta wajena.
Amma kafin nan bara ka miki abinci kici.
Abinci? A kamun mai sanyi.
Bara a kawo miki. Gimbiya! Gimbiya!
Na anti?
Hai ana zafi.
Gani anti.
Je ki kawo baƙuwa ta lemu. Allah sa dai akwai saura.
Eh, akwai sauran ragowar guda ɗaya. Ɗazu ina goge firiji na gani.
To je ki ɗauko ki kawo mata.
Na wuni.
Lafiya ƙalau. Ke dakata. Ana ƙoƙarin rabuwa da zaƙi a wannan zamanin. Me za da wani lemu? Ni da ki kama ruwa mai sanyi.
Na ji likitoci kenan. To mun gashi mun kasa rabuwa da shi ai.
Ah, shi yasa ke ta hawa kamar farashi. Kuma ke ma kin san gaskiya tunda ke ma likita ce.
Haka ne. Likita, wa me yake kallo ne haka?
Wannan ita ce wanda Ibrahim yake so?
Mm, ita ce.
Taɓ ijam. To banda abin namiji ma. Me gani a jikin wannan Bintu ai ta fi ta aji.
Ta fita komai in ma hasken na Bintu na ga ta fita haske. Bata ma kama kafa kafan Bintun ba ma fa.
Ke ma dai kya faɗa. Yau dai kin gani da idonki.
Ah, dole yanzu na gani ido na gane ma. Kallin da take yawo da kashi baro-baro. Da ganta bata da lafiya. Yanzu haka yake san nata?
Wato.
Ko me ya gani? Kashishuwa?
Bai ki san wani abu ƙawata. Kin san shawarar da kika bani ita na amfani da ita?
Ina jin ki.
Na samu Ibrahim na gaya mishi. Na samu kawunsa na tunkare shi da magana. Ya ce shi kenan yanzu zai haɗa auren nasu. Dan kin ga yanzu ma tare suka fita.
Alhamdulillah, Allah raba yari da barawo. Ha ba ko kefa. Na ji daɗi wallahi tallahi.
To ya za a yi?
A'a.
Ga ruwan anti.
Ta.
Gimbiya.
Na anti?
Zan fita yanzu kuma na san ba lalle ba ne na dawo da wuri. Saboda haka idan kin gama abincin rana ki sa shi a kula. Saboda yau Bintu da wuri take dawowa kuma bana son ta dawo ta tarar da abincin ya huce.
To anti.
Amma wannan bata da cikakken lafiya.
Ni ma fa na daɗe da kula da hakan.
Anya ku ba sikila ne yake damun yarinyar nan ba?
Wa ya san mata? Ni kin ga barin tashi in shirya mu tafi.
Haji tana likita guda wai wasan mata.
Yau ƙawata. Ki yi haƙuri ko kin ga na tsaya amsa wasu takardu ne masu amfani.
Wallahi na kusa tafiya.
Ki tafi? Kin isa ke ki tafi ban baki labarin da nace idan muka haɗu zan baki ba? Mu je.
Me ya faru ne wai yau na ganki cikin farin cikin da ban taɓa ganinki a cikinsa ba?
Ba dole ki ganni a cikin farin ciki ba? Kawo kunnen ki ji.
Lalle ƙawata, samun gaye kaman aibi a wannan murnan ba ƙaramin aiki ba ne. Amma yanzu ita 'yar gudun hijiran shikenan kin kaɗa ta?
To ba dole tafi ba tunda ai ba ƙanin ubanta ba ne ba ko? Bari ma ki je in kira shi, ce ya zo ya mai da mu gida. Hello ya Ibrahim. Eh, na ce mun tashi fa.
Okay, to ba damuwa. Just ki bani 10 minutes, kin ji? Ga nan zan karasa.
Okay, to shikenan. Mu je can mu zauna ko? Kafin ya zo ya mayar da mu gida.
Ya ce gashi nan zuwa?
Mm.
Da gaske dan Allah zai zo?
Da gaske mana, biki ji ba ne? Mu je can mu zauna.
Manya masu yaya Ibrahim.
To wa ma ya kamata ya zauna haka? In ka zauna ma sai ga bakin ciki.
Rayuwa ta yi tsada.
Dole ka fita ka nema.
Ko me da kika sani yanzu ko kana da kuɗin ma abin sai fa ƙarfin ka saboda tsada.
Ai dole ma ka fita ka nema.
Kina ji ko?
Ina jin ki.
Ai wato ki bar ni da yarinyar nan kawai. Wallahi sai na ci kuɗin Madam Gloria akan wannan yarinyar. Saboda daman ta ce tana son tsala-tsalan 'yan mata.
Ce ta son canca iyan 'yan mata.
Ibana.
To abin da za a yi ni ma zan fara lalubowa ni ma in samu kuɗi da su.
A'a, ki bari dai sai kin haihu tukunna.
Kyauta zolaya ta kike yi ko?
Wata irin zolaya ga ciki kowa na ganin sa.
Amma dai kin san zolaya ta kike.
Wani zolaya.
Mama?
Na'am.
Ina yinin ku?
Lafiya.
Lafiya kalau.
Aini lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau Sani.
Na'am. Mama, dama daga can gidanmu nake, baba ne ya aiko ni ya ce yanzu in same ki. To ko za mu ƙarasa gida ne don na je ba nan.
Babu inda za mu ƙarasa. Kaga daga nan ma to unguwa za mu wuce. Duk abin da za ka gaya min ka gaya min a nan. Me ya ce maka kuma? Hmm? Ni ba bana son mutum yana shiga harkata. Kai ka san ba abin da ke tsakanina da shi.
Ki yi haƙuri mama, dama ba wani abu ne akan maganar Samira ne. To ɗaya daga cikin manemanta ne ya ce zai fito ya ce a zo a faɗa miki.
Zai fito ina? Kaga mungun hali irin na uban naku kenan ko? To wallahi bai isa ba.
Haba Hansatu. Ya zaki dinga zagin mahaifinsa a gaban idansa? Ai mu ɗanmu ne.
Na zaga din, ai ya fi kowa sanin mugun hali irin na ubansa. Eh, idan ka je ka gaya masa ni ya ta karatu za ta yi, wallahi bai isa ba.
Amma mama.
Ka wuce ka bani gu, zan je har gidan na same shi. Eh, idan yayi wasa ma zan je in taho da Samira dan ya ga na kai masa ita ne shine zai mun wannan karfa karfan ko? Eh, Kyauta wuce mu tafi. Ka gado mugun hali irin na mahaifinka. Ki wuce mu tafi Kyauta. Ka gado mugun hali irin na ubanka ko?
Almajiri! Almajiri! Amma abinci ya lalace za ka iya ci da akuyoyi aka ce ba. Eh, zan iya ci.
Eh Ibrahim, kuma ina zaka je?
Na ajiye key ɗina ne, zan koma studio.
A'a, kaga da dai ka zauna min ci abinci tukunna.
Ah, gaskiya sauri nake yi.
Ka dai haƙuri man ka zauna mun ci, ba sai ka fita ba.
Ok, tunda kin dage.
Gashi ko?
Yawwa.
Wallahi abincin ma ko daɗi babu. Gimbiya.
Na'am.
Me zaki mata?
Ina ruwanka?
Yi haƙuri.
Gani.
Ki ɗauko mana lemu guda biyu a fridge.
Wallahi ya ƙare. Sauran ragowar guda ɗaya kuma an ta fita da shi a cikin jakanta.
Ya fita da shi? Ok. Ya Ibrahim, akwai 200 a wurinka?
Ba za a rasa ba. Yawwa, gashi.
Gashi.
Me za a yi da ita?
Ki je shagon Bala ki karɓo mana lemu guda biyu. Ko ba za ki je ba ne?
Kai, yaro zo nan, zo yaka. Ungo nan. Ka ga wancan gidan? To ka shiga kai sallama, ka ce wai ina Hansatu, ka ce wai gashi in ji Malam Musa. Yawwa, eh maza ungo zo ga alewa, ga ₦5 ka sha alewa. A'a, Allah mai iko. Ka ga yaro da hankali? Ko dan gidan waye kuma oho.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Daga ina?
Wai gashi in ji Malam Musa a ba Hansatu.
Wai a ba Hansatu? Ina shi Malam Musa?
Ya tafi.
To shikenan, je ka abunka. Ba shakka kayan ciki a ba Hansatu. Za a ba wa Hansatu.
Awa kai haka ma yake ashe ɗan bara uban Google ɗin na maza da gani ai sai dai gayu.
Ya dai gato akwai abin ne.
Eh, ta nawa za a ba?
Ba ni ta 200 mana.
Kan do bojan.
Ai ka ce zan gudu.
Ashe ma ba so kake ba kenan. Ta dija.
Kai da Allah kawai ka bani mana.
To bugo.
Ya kwa mun.
Ko kai fa ana buga harka. Yawwa. A jashi hanya. Ai kai gaye ne da abin ya hauda ya mutu. Ah, dan malam. Dan malam kai halin malam. Eh, dan malam ya gida ne, ya gida.
Wato Geto yanzu wani harka baka bata ba?
A ba dan malam kai wannan sabgar dan malam kawai kaman ce dan malam. Wannan sabgar ce sai a hankali ne rayuwar wallahi.
Ba magana fa sai a hankali ba ne ba. Geto kai amkali yana rayuwa ka koma dan Allah. A girma fa ka girme ni. Sannan ka riga na shiga makaranta akalla da kusan shekara 3. Amma tun da aka kore ka dan Allah kalle ni kamar da rayuwarka. Ha ba kai kanka faɗa ma me amfanin irin wannan rayuwa?
To ya za a yi sabgar ƙasa dan malam? Ya za a yi ne? Ai haka abun kawai. Haka rayuwar ta gada fa kawai sai a hankali wallahi.
To shikenan.
Dan malam to ya dan buga mun wani abu mana.
Me zan buga ma kuma bayan abin da wancan gayan da ya wuce ya buga ma? Sai an jima fa.
To dan malam. Dan malam kai halin malam.
Wai shi wannan wani ajawan ne zo sai tsatsara ka yake ta yi ne ko kanin limamin maka ne?
Wallahi tallahi ba kowa ba ne kawai ɗan gidan dan me dan limamin garin Mai garin daɗin kowa ne. Shi ne ya zo yana taiwa mutane wani abu zai manta da shi. Wani yaro ne ba ƙarami ba zai wani buga kawai bai sarkar. To wai ya ake ciki ne ma zancen sabon nan tamu?
Normal ne kawai.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Aibi.
Mutumina ne?
Aibi ne.
Ya garin ne?
Wallahi lafiya lau.
To, ya abubuwa.
Lafiya ƙalau.
Amma ya dinga kamar kana cikin damuwa.
Aibi, wannan ƙasa tamu akwai matsala. Ka san wani abu? Ina takaici da baƙin ciki daren da na dubi matashi na gan shi rayuwar shi a lalace, ba shi da future.
Wai tsaya, me ya faru ne wai?
Da mutumin kana haɗu yanzu ke to a hanya, ina hanya zuwa wurin nan. Wai ka ga yana gaya ne ya lalace kuwa?
To, ai in gaya mama, al'amarin ghetto fa yayi nisan da baya jin kira.
To amma ka san wani abu? Ai bai kamata a bari abubuwa suna ci gaba da kasancewa haka ba. Saboda in dai haka ne ko akwai matsala. Saboda nan gaba rayuwar matasa ba a san me za ta faɗa nan gaba. In dai abubuwa suka ci gaba da faruwa hakan.
Gaskiya ne, ni ma na yi wannan tunanin saboda na so a ce mun haɗu da ni da kai da Haidar da Nazir saboda mu haɗa wata ƙungiya wacce za ta taimaki mutane da matasa saboda irin wannan matsalolin da suke ciki. Sannan kuma shi ma ghetto ai ka san matsalarsa ce. Shi ya je shi ya kamata a ce ghetto fa ya zauna ya yi karatun bokon nan. To amma ga shi dai mai da kansa, wato abokanansa ma na cikin makaranta suka ƙara lalata shi ya ƙarasa.
Kwarai kuwa, ai ka san wani abu? Idan za ka yi tuna tun lokacin da aka kore shi daga makaranta ya yi malpractice ina kore shi. Tun a lokacin ya fara shaye-shaye saboda frustration da ya samu. Kaga garin sai ya zama wani kalli yadda rayuwar shi ta koma dan Allah. Abin takaici.
Eh, to ai ka san ghetto dama tun muna school ma dama ai shi a cikin gang ɗin irin wannan 'yan shaye-shayen yake rayuwarsa. To kaga ba zai iya yin making ba.
Ya kin ƙaraso? Ok, yawwa, za ki ga studio an rubuta IB Studio a jiki. Ok.
Wata na mutum na dai ashe ba zuwan Allah da Annabi ba ne.
No.
Appointment ka haɗa a studio.
A kawai dai dace aka yi dai. An yi dace ne kawai ina shirin zuwa wurinka sai ta kira ni a waya.
A'a.
To sai na ce kawai ma da nan wurin yafi.
Okay, Stephanie ce?
To kai ma ka san wa zan kira. Ga ta nan ta zo ma, bari in je in shigo da ita.
Okay.
To sai a gyara mata hot seat.
A kar ka damu. In dai wurin zama ne. Nasir Nasir.
Duk ku taho mu kulle ƙofa mata, mi ta faɗin isa da girma sai na Fadima, madalla da Fadima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sanda zuwa.
Yawwa. Ah, kin san me?
A'a.
Wato yadda kika san an min yasa, haka nake ji a cikin nan nawa.
To.
Allah ya sa dai kin gama girkin daren ki na yau da wuri.
Ƙwarai ma kuwa. Gashi kuma yau special girki ne maka ba?
Da gaske?
Wallahi. Ai kawai ka shiga ka kwaɓe kayanka, ka canza kaya in shirya ma inda zaka ci abinci, ka fito kana ci iska na kaɗa ka.
Kai! Allah ya miki albarka baraka.
Amin.
Dan haka nake matuƙar son ki a zuciyar nan tawa.
Ai dai ba za ta iya raba mu ba.
Kai! To, bari shiga in fito.
Shiga ka canja kawai ka fito.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na zo nan dama sai aka ce min kin je unguwa. Na ce to ba zan matsa nan ba ko zan kwana. Allah ba zan tafi ba sai na ganki. Ya hasken zuciya ce.
So ai da ka kira ni a waya?
Eh.
Da tuni ka gani.
Hayya. Kai, na sha'afa. Kin san duk lokacin da ganki hauka cewa nake in gigice. Ai da na san haka ne da tuntun na karɓi lambar wayarki.
To ai yanzu sai ka karɓa.
Ya mutan gida?
A alhamdulillah, lafiya kalau wallahi, lafiya lau. Wato dama kin sani zancen maganar da muka yi kwanakin baya shi ne zo in jaddada. Kin san abin da yake so duk lokacin da na yi magana so nake in ga a yi abin nan cikin gaggawa. A ɗaura mana aure ba tare da kowa ya sani ba, sai dai kawai da an ce Sadiya kin zama matata.
To, Malam Audi, ni matsalata bata wuce ta yaron nan da nake shayarwa.
Na'am. Kai kai kai, to Allah me zaki wannan magana? Haba Sadiya. Ɗanki ainawa ne. Yau ko bardan goyo kike da shi? Allah na tuba, zan ce zan fasa aurenki ne? Idan kina da wasu yaran ma Sadiya yi ɗebo ki taho min da su. Wallahi ni mai riƙe miki su.
To na gode.
Yawwa.
Amma dan Allah ka ƙara min lokaci domin in je in gabatar da kai a gurin yayana.
Eh, alhamdulillah. To wannan shine magana, na ji daɗi wallahi. Dama daga kasuwa nake ce bari in bullo ko ba haka ba.
Ni ma na gode, bari in shiga daga ciki.
Eh, to yau a tsaya mana. Eh, ga ɗan wannan da Allah. Yawwa, ya ɗan sai kayan kwalliya ko? A ƙara kyau, kin ji ko?
To sai an jima.
Yawwa, a tsaya mana. Kada sake kwatawa.
Au.
Eh mana. Ai, eh, Salman lambar wayarki. Saboda gobe. Mai farin zani amarya, mai farin idanu yar yar yar. Ah, Halimatu Sadiya.
To gashi.
To na gode.
To a gaishe da mutanen gida.
Saji da kyau.
Sai an
Kai madalla. Ba Ayuba. Ka ɗubga babban asara, wannan ita ce sakin wawa. In ba haka ba, za ka sha mamaki dai, ni dai ina gaya maka.
Allah ya miki albarka Baraka.
Amin.
Wallahi rabona da cin nama irin wannan har na manta tun lokacin Masa'udu Alfanda.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Baraka.
Na'am.
Wa ina muka samu nama ne? Koko dan kuɗin ɗinkin da aka tara aka siya mana.
Wai kana nufin ka ce har ka manta da cewa yau ka aiko da nama gidan nan?
Wai kina nufin aiken Hansatu kika ansa?
Au! Dama Hansatu ka siyo wa wannan nama? To Ubangiji Allah ya kaddara da rabonmu. Gashi nan kai ma har na taimaka maka a ciki kana ci.
Amma Baraka baki kyauta min ba. Kin san matan nan ciki ne da ita ko?
Na ce ko goyo ne ita, ni me ya shafe ni a ciki? Baban Badaru. Baban Badaru, ni fa gaskiya na gaji da irin abubuwan da kake bullo min da su a gidan nan. Na gaji da irin abubuwan da kake min. Wallahi sai in tattara ƙarami da babba, sai in tattara na yi na in tafiya ta in koma gidan mu haka kawai.
Haba Baraka ta, me ya zafi haka? Hmm? Shikenan a bar maganar. Hmm? Saki fuskar ki daina ɓata ranki. Ƙaro min biredi. Da mura nake yi.
Kana neman wani ƙarin biredi.
Ƙaro min biredi. Wannan ba zai ishe ni ba.
Amma kana neman ƙarin.
Bintu, zan tafi idan anti ta zo ki gaya mata na gama komai, har girkin dare ma na gama.
Ƙarfe 5 ɗin za ki gama mana girkin dare? Salon ya san dare?
Ai na zuba mata su a cikin kula saboda bana jin daɗin jikina ne.
To dama ina za ki ji daɗi tunda kin san mugun abinki ya koma miki ka. To wallahi bari ki ji in gaya miki. Yaya Ibrahim ya fi ƙarfinki. Me ma zai da ki? Kina yawo jeme jeme da ki. To bari ki ji ya fi ƙarfinki wallahi har abada. Munafukan banza kawai.
Iya allazi wahidi. Wahidi saraka.
Almajiri!
Na'am.
Ka kwanan kaɗan nan ka ji kai ma yau Allah ya yi daga wajenka.
To.
Yawwa! Ɗan malam in ga kaji?
An gode Allah.
Amin amin ɗan malam.
Iye!
Da na baka yana ina?
Mun yi da ke zaki tafi yawo?
Ban gane me kake nufi ba.
Tunda baki gane ba, bari na ganar da ke. Abin da yake nufi an kawo sako, amma matarsa ta aure ta karɓa ta yi amfani da shi.
Wallahi baki isa ba, ƙarya kike wallahi.
To isa ta nawa kuma?
Wai ba za ki ci abincin nan ba sai juya shi kike yi? Ko Bintu ce ma ta ɓata miki rai? A'a, kawai dai ban son cin abincin ne. Ai gwara ki ci. Yauwa, dama ina son mu yi wata magana da ke. Kyautar Laliya ta kuma dawowa gidan nan. Ta matsa akan maganan tafiyata. Wai ke yanzu kin nace bautan aikin nan zaki tafi? Eh, zaman da muke a nan ma ai bautar ce.
Wallahi baki isa ba, sai kin yi kashin naman nan da kika ci, dan ba dan ki aka kawo shi ba.
Ai kuwa idan ban yi kashin naman nan ba, to ina tabbatar miki da cewa yau zaki kashi haƙwaranki a hannunki.
Baraka, wai ba magana nake muku ba? Idan ita ba za ta ji magana ta ba, ke ba ka ji magana ta ba, Baraka?
Baban Badar, ba wai bana son jin maganar ka ba ne, amma wannan matar dan ƙaramin tsagerancin da take nuna idan aka ƙyale ta shi yasa wallahi take yin abin da ta ga dama. Gara ka bar ni in daka ta tukunna wallahi.
Ki da kiwa, ai baki isa ba.
Baraka, shiga ɗaki, rabu da ita. Kin san fa ciki ne da ita ko?
Ciki? Ina ruwana da cikin ta? Ai cikin ba a fuskar ta yake ba, fuskar zan daka in sa ta ta yi aman haƙwaranta a tafin hannunta tukunna.
Ki da kiwa, ai wallahi baki isa ki da ke ni ba.
Baraka, shiga ɗaki. Shiga ɗaki na ce. Shiga ciki.
Kin ci darajar mijina.
Kin dai ji tsoro, bodar banza. Kin dai ji tsoro.
Sai kuma ki ci kanki.
Ai daman na sani bakin ku ɗaya mayaudari, to wallahi baka isa ba. Shanyayye kawai wanda aka mallake shi mayaudari.
Sa'adatu, har yanzu biki sanar da ni ina zaki je ba. Kwantar da hankalinki yar uwa. Anti Kyauta ce za ta kai ni a yi min passport.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Hello? Lalle kam. Ya gidan? Lafiya kalau wallahi. Alhamdulillah, kiran da na miki kenan dama na ji an ciro ankon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya nake jin ba ni wallahi, don wallahi ban da kuɗi.
Haba dan Allah mai gida, a gaskiya ka san dai 2,000 nan da ta yi mana kaɗan a wata ɗaya.
Sabuwa, ki ji tsoron Allah. A yawan ɗauki naira 2,000 in baki a matsayin cefane ki rena.
Yau na ji tun jiya an yi albashi, amma Allah cikin hukuncinsa kai baka leko ba, baka yi aike ba.
Gaskiya ne aure, tabbas an yi albashi. Amma a halin yanzu ba ni da ko kwabo a jikina.
Haba Ayuba, kar ka rena mana hankali mana.
Daɗin Kowa Sabon Salo.